Ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV tare da ni Rufaida Ahmad Kaita. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayyana cewa aikin noman ciyawar alfafa Premium Alfafa da kamfanin Jigawa Elmina Farms ke gudanarwa a jihar na iya zama mafita mai ɗorewa ga rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. Shettima ya bayyana haka ne a yayin da ya ziyarci rumfar baje kolin kamfanin a babban taron tattalin arziki da zuba jari na jihar Jigawa da aka gudanar a Dutse. A cewar sa, samar da ciyawar alfafa a babban sikeli zai tabbatar da wadataccen abincin dabbobi, rage dogaro da kiwo a fili, tare da inganta tsarin kiwon dabbobi na zamani. Tare da wannan gagarumin aikin noman ciyawar alfafa mai inganci da kamfanin Jigawa Elmina Farms ke gudanarwa, rikicin manoma da makiyaya zai iya zama tarihi, in ji mataimakin shugaban ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya halarci taro na 78 na UNGA a New York, wanda shi ne karo na farko da ya halarta a matsayin shugaban Najeriya. Can ya gabatar da jawabin Najeriya ga shugabannin duniya. A shekarar 2024 bai halarci taro na 79 na UNG ba, maimakon haka ya tura mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci tawagar Najeriya saboda ya zaɓi ya mai da hankali kan matsalolin cikin gida. Yanzu kuma an samar da cewa Tinubu ya tabbatar da cewa zai halarci taro na 81 na UNGA da za a gudanar a watan Satumba, inda ake sa ran zai iya jawabi ga shugabannin ƙasashen duniya. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta haramta sana'ar downloading a faɗin jihar. Wannan na cikin wata sanarwa da mataimakin kwamandan hukumar Sheikh Mujahid Aminuddin ya fitar a daren ranar Laraba. Ya ce hakan ya biyo bayan yawaitar yaɗa bidiyoyin batsa da abubuwan da ba su dace ba da masu sana'ar ke yi wa matasa da ƙananan yara. Sheikh Aminuddin ya kuma ce hukumar ta baza tawagar da za ta karaɗe jihar domin kama waɗanda suka saɓa wa umarnin nata. Hamshakin attajirin Najeriya Abdulsamad Rabi'u, shugaban rukunin kamfanonin BUA, ya ziyarci shugaba Tinubu don tattauna hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya zuwa matakin ƙoli. Cikin wata sanarwa da BUA ya fitar, ya bayyana cewa mun yi tattaunawa a cikin yanayi na mutunta juna da fahimtar juna da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda na sake jaddada ƙudurin kamfanin BUA na ci gaba da zuba jari a Najeriya don samar da ayyukan yi da kuma ba da gudunmawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya halarci zaman tattaunawa kan matsalar tsaro. An gabatar da zaman tattaunawa ne a zauren karatu na Majalisar Ƙasa, a yayin da shugabannin tsaro, 'yan majalisa, gwamnoni, sarakuna da masu ruwa da tsaki suka taru domin tattauna yadda za a magance matsalolin tsaro a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa shugabar hukumar tarayyar Turai, Ursula, ta sanar da ƙulla gagarumin yarjejeniya tsakanin tarayyar Turai da Ukraine don kere jiragen sama marasa matuƙa na zamani. Wannan haɗin gwiwan, wanda ya haɗa da tallafin kuɗi na Euro biliyan 1, zai haɗa ƙwarewar fagen fama da Ukraine ta samu a yaƙin Rasha da kuma ƙarfin masana'antun Turai domin samar da makamai masu inganci tare da kare tsaron ɗaukacin nahiyar. A ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Barcelona sun sanar da yunƙurin jim kaɗan bayan da Spain ta kawar da Faransa daga gasar cin kofin duniya. Kakakin 'yan sandan Catalonia ya ce lamarin ya faru ne a unguwar Esplugues de Llobregat da ke Barcelona. Yamal ya taka rawa sosai wajen nasara da Spain ta samu a wasan su na Faransa na daren jiya. Ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan, mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.